Rubutu ko? Aka ce maruya min karahatil kitabi, abinda aka rawaito daga kin rubuta littafi. Sai aka ce rawa Abu Sa'id al-Khudri. Abu Sa'id al-Khudri ya rawaito anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yace lallai manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, qala ya ce, yace annabi ya ce, la taktubu anni, kan ku sake ku rubuta wani abu ku ce anni an Rasulullahi. Ba haka ake ba, an wana an wana an wana an Rasulullahi, yace kan ku sake ku yi wannan. Waman kataba anni ghayra alqur'ani, dukkan wanda ya sake ya rubuta wani abu ya ce daga wajena ne, yace an Rasulullahi, kuma wannan abu ba Qur'ani bane, in ya san ya rubuta falyamkuhu, maza ya je ya goge shi. Wala umarni ne. Yace wa hadal hadisu, wannan hadisin asahhu shine mafi ingancin maruwiya an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, abinda aka rawaito daga manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi fi hadal babi, a cikin wannan babi na hana rubutu. Wa qala Abu Sa'id al-Khudri, Abu Sa'id al-Khudri ya sake cewa jahadna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, mun yi iya ƙoƙari da zami akan manzan Allah an ya azana lana fil kitabati fil kitabi, akan ya bamu dama ya mana izini akan mu rubuta hadisi, fa abasi yaki. Wa fi riwayatin anhu, a cikin wata riwayan daga gare shi ne shi Abu Sa'id al-Khudri qala yace ista'azanna nabiyya, mun ista'azanna nabiyya, mun nemi izini a wajen annabi sallallahu alaihi wasallam fil kitabati, game da rubutu na hadisi, falam ya azana lana, amma yaki mana izini. Ruwiya an Abi Hurairata, masu na ɗauta abargo kenan. An rawaito daga Abu Huraira annahu qala, lalle shi ya ce kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata gare shi ya fito wata rana, wa nahnu alhali mu naktubul ahadisa, muna rubuta hadisai. Fa qala, sai manzan Allah ya ce ma hadha alladhi taktubuna, me wannan kuke rubutawa? Muka bashi amsa kullum muka ce ahaditha nasma'u minka, hadisai ne da muke jin su a wajenka. Qala, sai manzan Allah ya ce a'a, kitabun ghairu kitabun lahi, yanzu wani littafi wanda ba littafin Allah ba shi kuke rubutawa, wani littafi wanda ba Qur'ani ba shi kuke rubutawa, wani littafi wanda ba littafin Allah ba, ashe hadisi ba littafin Allah ba ne.
Allah
Wani Allah ne nan dai ta tabbata ba littafin Allah ba ne, ko ba haka ba? In ka ce wa ma yanzu anal hawa, to ya tabbata cewa kayi ƙarya kenan, ko ba haka ba? Wancan ba ta da alaka da abin da za ka kawo. In ka ce a'a ai wahayi ne, to nan ya tabbatar cewa shi manzon ya ce menene wani littafi wanda ba littafin Allah ba, ya ƙara da cewa a tadaruna, shin ko kun san ma dallal umam qablakum, al'ummomin da suka gabace ku ba su ɓace ba, illa bi maktatabu min al-kutubi, sai dalilin abin da suka rubuta na littattafai, ma kitabillahi, suka hada tare da littafin Allah ta'ala, dalilin batar su kenan. Ashe in an kan rubuta hadisi, me hadisi ke yi? Batar da al'umma yake yi. In an rubuta shi me yake yi? Batar da al'umma yake. Alqur'ani fa shiryar da al'umma yake. Allah ya kira shi shirya, yace zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin, hadha hudan wa kadzaba bihi qaumuka wa huwa al-haqq wa innahu lahudan. Allah ya kira shi wurare daban-daban akan cewa shirya ne, amma wancan an nuna mana cewa me suke yi? Batar da al'umma suke. Bayan nan qala ibn Abbas, Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu yace lamma ishtadda bin nabi sallallahu alaihi wa sallam waje, lokacin da ciwo ya tsananta ga manzon Allah, qala, sai yace intuni bi kitabin, ku kawo man wata takarda, aktubu lakum, zan rubuta maku kitaban, wani littafi, littafin da zan rubuta maku, la tadillu min ba'dihi, ba za ku taba bacewa ba bayan na rubuta maku wannan littafin. Qala Umar, sai Umar yace inna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam galabahu alwajhu, lalle manzon Allah kira da amince Allah ta tabbata a gare shi Ciwo ne ya rinjaye shi. Saboda haka wa inda na kitabullahi, akwai littafin Allah a hannunmu. Menene littafin Allah? Alqur'ani. Hasbuna, ya ishe mu. Alqur'ani ya ishe mu. Yanzu waye farkon dan kalaka ta kenan? Ya nuna cewa suwa suka fara kin littafi, suka fara kin hadisi, su sahabban kenan, ko ba haka ba? To in zaka ce mu ɗan tatsina ne, ba mu san wannan maganganu da aka shirya aka ce na manzon Allah ne, ya nuna cewa su waye farko kenan, su waye magabatan mu? Su Umar. Yace alqur'ani na hannunmu kuma ya ishe mu. Faqtalafu, sai suka sassaba wannan suna cewa to a bashi mana. Kuma suka ce a wa kathara lagadu, wa kathara lagadu, hayaniya ta yawa. Qala, sai ce kumu anni, annabi ya ce ku tashi ku bani wuri. Wala yanbaghi indi tanazu, bai cancanta a ce ana jayayya a wajena ba, ku tashi ku bani wuri. Aka ce aka yi ba a rubuta ba har Allah ya karɓi rayuwarsa. Muna ji ko? Ya ƙara cewa inna qalaba rasulillahi hadha, inna talaba rasulillahi, lallai neman da manzon Allah ya ce a bashi wata takarda zai rubuta wani abu, in ya rubuta shi ba za a bata ba. Yace hadha wadihun, wannan abu ne da ke fili, fi annahu arada an yaktuba shay'an ghayra alqur'ani, akan cewa lallai ya so ya rubuta wani abu wanda ba qur'ani ba. Kaji kuma can abin da ya gabata, yace kun san cewa menene wani littafi kuke rubuta wanda ba alqur'ani ba, kitaban ghayr kitabillahi, yanzu wani littafi ko kitabun ghayr kitabillahi, wani littafi wanda ba littafin Allah ba. Da suka ce shi ma ya so ya rubuta littafin da ba na Allah ba. Wa ma kana sayaktubuhu, abinda zai rubuta ɗin nan huwa min sunna, sunna ce zai rubuta, sunna ce so ya rubuta. In ya rubuta ta, ita ce ba za a bata ba kenan. Yanzu menene Qur'ani yake nuni kenan, ko me take suke nuni kenan? Alqur'ani yana menene? Batar da al'umma kenan. Sunna ita ke shirye da al'umma.
Haka yi.
Eh, ba a rubuta ba. Wai a siyakin zancen nasu. To, a shi ne abin tambaya. Sana kuma an kawo wani hadisi wanda aka ce annabi ya ce inni tarikun fikum mustaqalaini, lalle ni mai bar maku nauyaya guda biyu ne, ma'ana bayan da suwata zan tafi zan bar maku nauyaya guda biyu. Sai aka ce kitabullahi wa itrati ahli baiti walan yatafarraqa hatta yarida alayya al-hawd. Kaji ko? Sai aka ce wa fi hadha al-hadith, a cikin wannan hadisin, yaqulu an-nabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ira da amincin Allah su tabbata gare shi yana cewa inni tarikum fikum, ay taraktu lakum ba'da mauti, za bar maku bayan mutuwata, ma in tamassaktum bihi, abinda in kun riƙe shi, ai akhadtum ko ai abinda in kun riƙe shi, lan tadillu ba'di, ba za ku taba bacewa.